Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Jama'a masu kallon mu, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai albarka. Akwai wani tabi'i, wata rana yana zaune tare da abokansa a wurin wani sahabi da ake ce ma Hudhaifa ibn al-Yaman. Hudhaifa ɗaya ne daga cikin manya-manyan sahabbai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda aka yaƙin Badar da su, aka yaƙin Uhud, aka je duk wata fita da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi, to tare da Huzaifa aka yi wannan fita. Wataran Huzaifa yana zaune a cikinsu, yana zaune a matsayin shi na sahabi wanda ya zauna da manzon Allah, yana ba su ilimi, yana karantar da su. Sai wani tabi'i, wani mutum a cikin almajiransa, sai ya buɗe baki ya ce, kai, wato da na rayu da manzon Allah, da na ga manzon Allah da idona, da ni ne na samu annabi kamar yadda kuka same shi, ya ce da na yi kaza, na yaƙi, na fita da annabi, na yi kaza, na yi kaza, na yi kaza, kuma da na ta yaƙi har an kashe ni, na zama daga cikin shuhada. Huzaifa yana zaune yana jin bawan Allah nan, sai da ya gama magana ya ce, ka gama? Ya ce eh. Ya ce, to yanda kake tsammanin fa al'amarin ba haka yake ba. Mu kanmu da kake ganin mu haka, da kake jin cewa mun yi rayuwa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to mun ga tashin hankali, mun ga abubuwa da dama. Yanzu kai da yake baka ga tashin hankalin da muka gani ba, shi yasa kake cewa inda kai ne ka haɗu da annabi da ka yi yaƙi har an kashe ka. Huzaifa ya ce, to bari in baka wani labari. Huzaifa yake ce masa, akwai wani lokaci da aka je aka haɗo wata irin runduna mai yawa, mutum kusan 10,000 suka kamo hanya suka zo garin Madina saboda su yi yaƙi da mu su kashe mu. A wannan lokacin akwai kafirai a kewayen Madina da sauran waɗanda ba su yi imani ba da ke kewayen Makka, duk aka haɗa goron gayyata aka taho da su saboda a zo a ƙarar da mu. Kuma sahabbai gaba ɗayansu ba su wuce mutum 1,000 da wani abu ba. Ga mutum 10,000 da makamai da abin da ya shafa dawakai da raƙuma da duk abin da suke buƙata sun taho saboda su gama da mu. Huzaifa ya ce a wannan lokacin akwai wani sanyi mai tsanani. Duk wanda ya san garin Madina ya san irin sanyin da nake magana. To a wancan lokacin Allah subhanahu wata'ala ne ya saukar da sanyin na musamman saboda jarabawa ne wannan sanyin. Saboda haka ba sanyi ba ne irin wanda mutum ya san shi ko kuma wasu mutanen garin Madina suka san shi. Sanyi ne na musamman. Huzaifa ya ce a lokacin hankalinmu ya tashi, mun gamsu cewa in dai za a buga wannan yaƙi to dole za a ƙarar da mu gaba ɗaya. Saboda haka shawara ita ce abin da Salman Alfarisi ya ba da, ya ce a yi rami a kewaye hanyar shiga garin Makka, mu tsaya daga tsallaken garin Madina, a yi ramin da zai kewaye garin Madina, mu kuma mu tsaya daga kewaye. Su kuma waɗannan rundunoni da suka zo ba za su iya tsallakowa ba saboda girman ramin. Manzon Allah ya ji daɗin wannan shawara, aka yi rami. Huzaifa ya ce muna zaune muna tsaro, manzon Allah ya rarraba su a tsallaken wannan rami ta cikin garin Madina. Su kuma Ƙuraishawa da abokan yaƙin su, su Abu Sufyan, suwaye suwaye suwaye, ga su nan suna daga wannan tsallaken. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ci gaba da zama irin na tsaro tsawon kwanaki. Gashi ba dama su shigo saboda rami, gashi kuma Allah subhanahu wata'ala ya saukar da sanyi da iska mai tsanani. Saboda haka ana zaune zaman ɗarɗar, an rasa yadda za a yi. Sai manzon Allah ya buɗe baki ya ce, waye zai tashi ya je ya nemo min labarin mutanen nan, waɗannan runduna da suka zo, waye zai je ya yi min leƙen asiri ya gano me ke faruwa? Duk wanda zai je zai kasance da ni a cikin gidan aljanna. Ka duba aljanna.
Ba ma ordinary aljanna ba, ba ko ina ba a cikin aljanna, a'a, aljanna tare da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wani sahabi ba wani abin da yake so a duniya irin a ce ya yi tarayya, ya mutu, ya shiga aljanna, ya yi tarayya da manzan Allah a cikin gidan aljanna. Saboda haka annabi ya ce, wa zai kawo min labarin waɗannan mutane ya kasance tare da ni a cikin gidan aljanna? Huzaifa ya ce gaba ɗayanmu babu wanda ya iya buɗe baki ya ce shi ne. A ciki akwai Abubakar, akwai Umar, akwai Aliyu, akwai Uthman, akwai irin su Zaid bin Thabit, akwai irin su wane, su wane, su wane. Duk waɗannan sahabban da kake ji masu bala'in wato ƙarfi, masu zuciya, wallahi sun kasa magana saboda bala'in tsoro. Huzaifa yana ba wannan tabi'i labarin bala'i da tashin hankali guda ɗaya da suka gani cikin da yawa. Ya ce annabi ya ƙara buɗe baki, ya ce wa zai tashi ya kawo min labarin mutanen nan zai kasance tare da ni a cikin gidan aljanna? Huzaifa ya ce kowa kan shi a ƙasa, saboda mutane ne suna tsoro, kuma bala'i ya kai bala'i, ga sanyi ga iska, kowa a cikinsa a jikin wuta yake, sun kunna wuta, kowa yana jin sanyi, ga hemomi ga abubuwa. Manzon Allah ya ƙara buɗe baki karo na uku, ya ce wa zai kawo min labarin mutanen nan yana da gidan aljanna kuma tare da ni? Huzaifa ya ce babu wanda iya yin magana saboda tashin hankali. Sai manzon Allah ya buɗe baki ya ce Huzaifa tashi. Saboda haka dama kuma sahabbai suna rige-rige wurin amsa kiran manzon Allah, to ina kuma ga manzon Allah ya ce wane? Huzaifa ya ce yana kiran sunana, na ce shawara ta ƙare, babu yanda zan yi, dole in tashi. Huzaifa ya ce na tashi na kama hanya. Ya ce tun daga wannan tashin da ne da kama hanya, sai kuma Allah ya rage mun tsoro, Allah ya rage mun jin sanyi. Ya ce yanda ka san an lulluɓe ni a cikin wani bayi, ya ce haka ne ta tafiya. Ya ce ba sanyin babu tsoro. Sai dai kafin ya tafi manzon Allah ya ce a hirɗinka ka sake ka yi wani abu, kawai abin da nake so ka je ka nemo min labarin mutane. Shikenan Huzaifa ya tashi, ya ce da na tafi na shiga cikinsu, na lallaba har na shiga cikinsu. Ya ce kawai sai na ga wani mutum gashi nan ya buɗe jikin shi a jikin wuta yana zaune ƙato. Ya ce da na lura da kyau sai na ga Abu Sufyan ne, shugabansu gaba ɗaya. Ya ce gani gashi, ya ce har na ɗauko mashi na saita shi, ya ce ina harbawa zan gama da shi. Sai na tuna manzon Allah ya ce kada ka sake kai musu wani abu. Ya ce sai na mai da mashi na. Ya ce na gama ɗauko duk sirrin da ake buƙata da bukatun da ake da shi duka na kawo mu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Har wani abu ma ya faru wanda yake nuna ƙwaƙwalwa da wayo na sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. A lokacin da Huzaifa ya je ya zauna a cikinsu, sai suka fara tunanin kai zai fa iya yiwuwa wani baƙo ya shigo. Sai kawai sai suka ce kowa ya tabbatar da wanda ke kusa da shi, kowa ya tabbatar da waye ke tare da shi. Huzaifa ya ce ana cewa haka sai na sauri, sai na waiga na ce mana kusa da ni, waye kai? Wane ne kai? Ya ce sai ya ce ni ne wane. Ya ce to ta yinda na yi kenan na musu wayo. Sai Huzaifa ya kamo hanya ya dawo ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da labari cewa sun yanke shawara za su tafi, har sun fara haɗa kayan tafiyansu. To abin lura a nan shine a yanayin da suka shiga na tsoro, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da aya yake cewa ya ayyuhal ladina amanu dhkuru ni'matallahi alaikum idh ja'atkum junudun fa arsalna alaihim rihan wa junudan lam tarawha wa kana Allahu bima ta'maluna basira. Yake cewa ya ku waɗanda kuka yi imani, ku tuna ni'imar Allah a kanku a lokacin da wata runduna mai yawa ta faɗo muku, sai muka saukan musu da wata iska wanda take mai tsanani, kuma muka saukan musu da wasu runduna daban wanda ku ba kwa ganin su, suka tsorata su, aka saukar da mala'iku.
Wa kana Allahu bima ta'maluna basira. Allah ya ci gaba da bamu labarin wannan yaƙin, ya ce idh ja'ukum min fawqikum, suka zo muku ta samanku, suka zo muku ta ƙasanku. Domin bayan lokacin da Qurayshawa sun zo sun tsaya, wannan ramin ya hana su, sai shawarwari suka kama, sai aka samu labarin cewa Yahudawa da ke cikin garin Madina sun warware alkawari da ke tsakaninsu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sun warware wannan alkawari. Saboda haka Allah ya ce idh ja'ukum min fawqikum wa min asfala minkum wa idh zaghatil absar, a lokacin da idanunku suka yi wato a ƙulu-ƙulu, hankali ya tashi, wa balagatil qulubul hanajir, zuciyanku ya haɗe da abin da ya shafi maƙogwaro saboda tashin hankali. Wa tazunnuna billahi dhununa, Allah ya ce kuna ta zato kala-kala ga Allah subhanahu wa ta'ala. Hunalika ibtuliyal mu'minun, manzon Allah ya ce a wannan lokacin ne aka jarrabu muminai, wa zulzilu zilzalan shadida, aka girgiza su girgizawa mai tsanani. Wannan kissa ita ce dalili na saukan waɗannan ayoyi a shekara ta 5, a lokacin da aka yi wani yaƙi da ake ce ma ghazwatu Khandaq ko kuma ghazwatul Ahzab, wato yaƙi na rami ko na kogo, ko kuma yaƙi wanda aka tattaro rundunoni daban-daban saboda su zo su yaƙe ku. Wannan kissa ita ce wato abin da ya faru kafin saukan wannan ayoyi waɗanda suke masu albarka. A wannan kusan amsa ne Jabir ibn Abdullahi yake ba wasu daga cikin wato sahabbansa ko kuma waɗanda suke zaune a wurin shi suna ɗaukan ilimi. Da wannan za mu ƙara fahimtar falala na sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya ci gaba da ba da labari, yake cewa daga cikin bala'in da kuka gani a wannan lokaci, yake cewa wa idh yaqulu almunafiquna walladhina fi qulubihim maradun ma wa'adana Allahu wa rasuluhu illa ghurura. Suke cewa a babu wani abu da Allah subhanahu wa ta'ala ya mana alkawari da shi da manzansa face ruɗu. Ruɗu ne kawai duk abin da annabi ya faɗa. Saboda a lokacin annabi ana fasa dutse, bayan ya daki wani dutse, dutsen ya yi ƙara, ya yi ƙyalli, ya tada ƙura, har garin Madina ta haska saboda yanayin walƙiya da wannan dutse ya yi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa Allahu Akbar, an buɗe Kaisar, an buɗe Kisra, Allahu Akbar, an buɗe wato garin Kaisar. Wato waɗannan manya-manyan garuruwa ne, da garuruwan Farisa da garuruwan Rumawa. Manzon Allah yake ce masa habbai, duk za ku buɗe waɗannan garuruwa, duk za ku buɗe su. A lokacin munafukai suna wurin, sai suke cewa ma wa'adana Allahu wa rasuluhu illa ghurura. Yace duk abin da Allah da annabinsa yake mana alkawari akan shi duk ruɗu ne. Yace in ba, suka ce in ba ruɗu ba, ta ina a yanzu muna cikin bala'i da tsoro, a daidai lokacin da ba ma iya tashi mu matsa kusa da wani wuri saboda tsoro, kana mana alkawarin cewa wai za mu kashe Rumawa, za mu buɗe garin Farisa. Yace da wani dalili? Sai suke faɗan wannan magana wanda take mummuna ce, bai kamata a ce mutum ya faɗe ta wato ga abin da ya shafi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Saboda haka alkawari manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi, kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar da wannan alkawari. Akwai wani sahabi da ake ce ma Adi ibn Hatim, ya ce ina zaune wurin manzon Allah, manzon Allah yana zaune, sai wata mata ta zo tana mai kuka, tana kawo mai cewa akwai ƙarancin tsaro, mutane suna cikin tashin hankali. Sai manzon Allah yake ce ma Adi ibn Hatim, yake ce mai idan Allah ya tsawaita maka rayuwa kai Adi, za ka ga abubuwa na ban mamaki. Manzon Allah ya lissafo abubuwa, gashi babu lokaci, za mu tsaya daga nan insha Allah. A karatu na gaba sai mu ɗaura, za ku ji abubuwan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗe su da kuma wato abin da ya faru bayan waɗannan abubuwan. A kasance tare da mu a cikin shirinmu na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.